Manzo Allah sassala ce babu sadakan da tafi girma da albarka da yawan lada da alheri irin abin da mutum ke sawa matan shi a baki. Duk abin da mutum yake nema ya sama ‘'ya'yansa a baki, idan ya yi haka don neman yardan Allah, Allah yana karɓar masa kullum a matsayin sadaka. Babu inda za ka sa loman tuwo ko kofin kunu a bakin wani makhaluki a duniyan nan da ya wuce na iyalin mutum, 'ya'yan shi da matan shi. Shi ya fi kowanne albarka da daraja. Domin mutum shi ya haife su, baiwar Allah nan kuma kai ka ɗauko ta daga gidan iyayenta, ka tarar da ita tana ci, tana sha, da suturanta da komai, da gadanta da wajen zamanta, ka rabo ta da wannan, kuma sai ka zo ka jefar da ita a yanzu, kuma ka bar 'ya'yanka cikin yunwa da wulaƙanci. Mutum ya ƙi, mutum ya fita ya nemo gwargwado ya ba ma 'ya'yan shi. Yau da gobe cikin 'ya'yan Allah zai ma wani albarka, ya ɗaga shi, ya ɗauki ɗawainiyan gidan gaba ɗaya. Bambance 'ya'ya kuma wannan haramun ne. Datse su daga Allah, zai datse mutum daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Kada namiji ya yi haka, kada mace ta yi haka don tana abuna tana yawwa abokiyar zaman wancan ne, tana kishi da wancan. Kada ta kuskura ta yi haka. ‘'Ya'yan nan su ne har abada, babu wanda ya fi su, za su gaji juna, ba wanda isa ya shigo suna raye ya gaji wancan in ba su ba. To kaga su suka fi kusa kenan. Saboda haka ƙarancin tunani ne da rashin hangen nesa ya sa waɗansu suke wannan mu'amalar. Kuma Allah ya shirye su, Allah ya fi abin da ya wuce. ‘'Ya'yan in sun ji su suka yi wayo, su haɗa kansu, su dunkule, su zamanto abu ɗaya. Wannan shine.
Domin ganin cikakken shirin, sai a je tashar mu ta YouTube a sa Ma'auni Podcast, za a ga wannan shiri. A tura wa 'yan uwa da abokan arziki su yi subscribing da kuma sharing. Sa'annan a shafinmu na Facebook nan ma a sa Ma'auni Podcast, insha Allahu za a gan mu. Mun gode.